بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين. Masu kallon wannan tasha Alwilaya TV Hausa mai albarka, kuna tare da mu ne a cikin wannan shiri Ma'aunin Hankali, shiri wanda yake zo muku daga wannan tasha ta mai albarka. Kuma baƙonmu a cikin shiri ɗin shine Dr. Ammar Almakki. Fatanmu dai shine kuma masu kallon namu masu girma, kuna tare da mu a cikin shirin. Dakta, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah dakta, kusan zan iya cewa ainihin a shirin da ya gabata an karkare mana bayani dangane da abin da shafi shimfiɗa domin a fahimci ina muka dosa a cikin shi wannan shiri na Ma'aunin Hankali. To insha Allah muna fatan a yau kuma zai zama an fara mana da abin da ya shafi wato bahasi na tasawuri.
Na'am, insha Allah. To أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
To yanda ka gabatar Dr. Jamilu cewa shirin da ya wuce kamar da mun yi wani ɗan shimfiɗi ne, duk da ya ɗauki lokaci sosai gaskiya haka, amma dai shimfiɗin iya da muhimmanci saboda mun yi magana akan wani fanni ne wanda ba kaɗai an taƙaita ba ne a kansa a nahiyar mu ba, kusan ma dai zai zamanto babu ma, zan iya cewa kamar babu shi, ba zan ce babu shi sosai ba, ko wanda suke ɗan yin sa, suke karatun mantiq a ko da wasu zauruka ne a nan gida, amma dai fanni ne da bai samu yaɗuwa ba, bai samu, ba a bashi muhimmanci ba, kuma haka ba, kuma tsawon lokaci. Ba magana yau ake magana, ana magana shekara sama da kusan 1000 yanzu kenan. A area mu, a ilmul aqliyat, ilmul aqliyat abin da ake ce masa fannin hankali, ilimin hankali, ilimin mantiq ko kuma falsafa ko abu kama da haka, wannan ba ta samu wanzuwa ba. Shi wani ilimin bai samu wanzuwa ba a nahiyar mu bisa dalilai da yawan gaske. Dalili na farko dai za mu cewa an yaƙe shi. Akwai fanni daban-daban da sun yaƙi wannan fannin na wannan karatu ɗin. Duk da abin mamaki, na gan shi a cikin wasu rubuce-rubuce kamar na Sultan Bello ɗan Shehu Usman Ibn Fudi. Akwai wannan bahasin mantiq ɗin. Amma ni banda a wajen wannan, daga baya gaskiya ban ga wani wanda ya yi wata ishara ko ishara akan cewa ana yin mantiq a zaurukan mu. Amma da shi ya nuna cewa lokacin da yake magana da Kano na mai sarkin Maiduguri, ya nuna cewa kai baka karanta wannan fanni ɗin ba na mantiq ba. Kuma ce shi karatun da ya ɗauka daga wurin mahaifinsa ya ɗauke su. To shi kansa shehun ban ga a cikin rubuce-rubucensa ba inda ya yi ishara akan wannan fanni ɗin ba. So saboda wannan fanni ɗin ya zama mazlumi a nahiyar mu, duk da irin muhimmancin da yake da shi hatta a wurin ulama'ul kalam, masu fannin ilmul kalam, wato ilimin tabbatar da aqida da sauransu, ilimin kare aqida da sauransu. So ko a wannan wurin ni ban ga wanda suke ba. Sannan kuma muna da wasu manyan malamai da suka yi shuhura a area mu, su ma kamar dai suna faɗa da wannan fanni ɗin ne. Ba ma sai na kawo sunaye ba, manyan sunaye da aka sani ko kuma manyan littattafan da muke da su a Malikiya wanda suke su jagorori ne a wannan mazhaba da wannan tafiya, su ma dai ba ma kaɗai ba su ba da muhimmanci ba ne ba, kusan dai sun yaƙi abu ne.
To suna kallon abin da ba sa bambancewa ne tsakanin mantiq ɗin da falsafa, ko duk sai musu kuɗin goro ne kenan ko?
A daga baya daga cikin su, daga cikin mutakallimi, manyan mutakallimin ma irin su Tafsazani ko kuma wasu kamar shi Tafsazani ko kuma shi kansa Ghazali, ko kuma kamar sun ɗauki mantiqar suri da ake ce masa mantiqar suri. Musamman da shi Lahiji ko Taftazani sun ɗauki mantiq ɗin a matsayin na sura ɗin, wato irin yadda ƙwaƙwalwa take jera fahimtarta. Sun ɗauki wannan sun yi amfani da shi wajen kare addini ɗin. An gane, amma dai maddi ne ba su ba shi muhimmanci ba. To ko da wannan ɗaiɗaikun su ne suka yi wannan, shauran gaskiya ba su a kalam ba su ba mantiq muhimmanci ba, sun ba da kawai dai inda su kare aƙida a wasu riwayoyi, wasu a fassara wasu ayoyi da shauransu haka. Sai kuma fiqhu, an fi ba wa fiqhu muhimmanci. Za ka lura kuma har yanzu fiqhu a wurinmu iya da muhimmanci har yanzu, kuma shi ne ma A ƙashin bayan duk wani zaure haka misali. Duk da akwai maganar lugha, akwai maganar abin da ya shafi fannin lugha da sauransu da adab. Za ga akwai shi fannin da ya shafi tafsiri da Qur'ani, musamman dai Qur'ani kuma ba magana, kuma kowa ya san dai abin da muhimmancin da ake ba Qur'ani a nahiyar mu. So wannan ilimin da gaskiya bai samu wanzuwa ba kuma bai samu yaɗuwa ba yanda ya kamata. Duk da akwai hasashensa kaɗan kaɗan a nan can nan haka. To wannan ɗaya daga cikin abubuwan da zai sa, duk da za mu ɗauki maganar yin magana akan wannan fanni ɗin na aqliyat gaba ɗaya. Kuma fannin aqliyat ko kuma ilmul aqliyat ko kuma daman yakan fara da mantiq ne yadda muka faɗa a shirin da ya wuce.
Haka yake.
Mantiq, abin da ake nufi da mantiq kuma shine hanyar da hankali yake bi wajen aikinsa.
Ƙwarai kuwa.
Wannan hankali da Allah ya mana su, da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana shi, iya da wasu ƙa'idodi da bisa wannan ƙa'idodin yake aiki. Kuma wannan ƙa'idodin Allah ne ya yi shi haka, Allah ya gina shi haka. Yanda ya yi wannan jiki namu, ya yi kowane ɓangare a jikinmu iya wani aiki. To haka ƙwaƙwalwarmu ita ma take wani aiki ɗin. So kuma maganar cewa a wani fanni ne ko wani ra'ayi ne, a wancan shirin ma mun kushe ta. Ba maganar ra'ayi ba ne ba. Ɗabi'a ce ta mutum aka gano ta. Kuma kai ma da yanzu za mu zauna mu ci gaba da wannan karatu da kai, kai da kanka za ka ga cewa eh, haka kake. Haka Allah ya haka kake tunani. Saboda haka to ba wani ra'ayi ba ne ba. Ba wata aƙida ce ba wani wanda ya ƙago ta wanda ba mu da dalili a kanta mu dukanmu ba. Ba kuma irin wannan abubuwan itibari ba ne ba. Misali wannan zai zo
cewa a gari, a waje kaza ko a cikin wannan al'ummar kaza ne, a waccan al'umma wani abu daban.
Ba a samun sa'a.
Ko nan ya karɓu ko can bai karɓu.
Duk wanda cika wannan sifa ta ɗan adam zai ga ɗabi'arsa ce haka. Kamar ɗabi'arsa ce gani, ɗabi'arsa ce ji, ɗabi'arsa ce riska da harcensa, ɗanɗanawa da sauransu. Su ita ma haka take, ba ɗabi'a ce. Ba wai saboda wasu suna yaɗa akan cewa wai ra'ayi ne. Kamar mutum ya zo ya yi ra'ayin bauta gumaka. Ko kuma ya yi ra'ayin ɗan Allah. Ba haka ba? Kaga wannan i'tiqadat ɗin, ba wanda yake riskar waƙiyarsu. Kuma babu wata hanya da ake riskar waƙiyarsu. Just kawai aƙida ce. Bisa koyar masa da aka yi. An iso mata da shi shikenan, saboda ba shi da wasu kayan bincike da zai iya binciken wannan aƙidar, ko kuma ba wani ɗakin bincike da za a iya sa wannan aƙidar a gano gaskiyarta ko rashin gaskiya, tunda aƙida ce da wani abu wanda yake gaibu kuma babu ittisali da wannan gaibu ɗin. Illa iyaka kawai sai dai ka yi imani da shi haka aka, yanda aka miƙo maka shi misali. So fannin aqliyat ba haka ba ne ba. Fannin aqliyat ko da za ka zo ka ce ba haka ba ne ba, ba daidai ba ne sauransu, kai ne za mu sa ka ka zama alƙalin.
Ƙwarai kuwa.
A wurin tabbatar da cewa haka ne ko ba haka ba ne ba. To shi yasa yawanci a wannan karar ɗin za mu yi abin da malamanmu ne ba suke yi, suka saba yi a kowane fanni na ilimi. Kowane fanni na ilimi a sunnar magabata mai kyau da aka yanzu an yawanci yanzu ba a yin ta, kuma a ɗaukan ɓangare uku a bar sauran ne. Abin da ake ce mishi ar-ru'us ath-thamaniya. Akwai wasu muƙaddimomi ne guda takwas, shimfiɗi ne a kowanne fanni na ilimi na karatu. Wannan muƙaddimomi malamanmu na baya can suka yi su. Wannan muƙaddimomi ɗin wanda suna bayyana, suna ta'arifin maudu'in ne, ta'arifinsa, da bayyana shi kansa maudu'in menene, da bayyana gayarsa, da bayyana muhimmancinsa shi wannan maudu'i ɗin. So wannan ana ce musu, da kuma abubuwan da shi wannan ilimin ya ginu a kan shi, wato abubuwan da kasan shi komai iya da sinadarin da aka gina shi da shi. To a wannan ilimin da akan me ya ginu, martabar wannan ilimi ɗin a cikin ilimi da ake da shi, ilmuka da ake da su a cikin tafiyar ɗan adam, martabarsa, kuma wacce hanya ake bi a wannan binciken wannan karatu ɗin, manhaj ɗinsa kenan, manhaj ɗin wannan abu ɗin da ake binciken masail ɗinsa. Sai kuma wanda in wallafa shi aka yi, ko kuma wanda ya zauna ya gano shi, to waye shi na farko wanda ya gano wannan karatu ɗin, in gano shi aka yi, in kuma wallafa shi ma aka yi, to waye shi ya fara wallafa shi. Wa'annan abubuwa guda takwas ɗin yawanci akan sun muƙaddima ne, akan yi su akan kowanne karatu. Dalilin yin su kuma Saboda mutum ya fahimci muhimmancin wannan karatu ɗin, kuma meye martabarsa a cikin karatu da ake yi, shine na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, wanda duka 'yan adam suna buƙatar sa a wannan martaba tashi ɗin, kuma gwargwadon martabarsa gwargwadon muhimmancinsa.
Haka.
Ko ba haka ba? So su ne muke so mu yi a wannan karo ɗin, a wannan A wannan zama ɗin insha Allah.
zama ɗin. Haka.
Su ne wa'annan ru'usu thamaniya ɗin. A cikin ru'usu thamaniya akan fara da ta'riful ilm. Kowanne karatu za ka yi dole ka san shi a dunkule, sannan sai ka shiga fayyace shi da saninsa kuma a warware. Amma dai da farko dole a baka dai wata sura ko a baka wata masaniya wanda take kulliya ce, wanda take a dunkule haka akan wannan abin da ake so a yi magana a kansa. So shi suke cewa wannan abin zai tu'ti taliba tasawuran ijmaliyan anil ilm, akan wannan za ka samu sani wanda yake a haɗe wuri da dunkule haka akan wannan ilimin. So yawanci abin da aka saba a ta'arif ɗin ilm na mantiq, an saba cewa kamar haka daman. An ce shi ilmin mantiq shine alatun qanuniya ta'sib mura'atuha adh-dhihni an al-wuqu'i fi al-khata fi at-tafkir. Wannan ilimi ɗin wani ilimi ne wanda ke kamar mizani, ala kaga mizani kenan, ala duk
wani kayan aiki haka,
yawa ala ce. To wannan shi wani mizani ne wanda in ka kiyaye ka'idodinsa, shi ma zai tsarkake tunaninka daga faɗawa cikin kuskure. Wato zai hana ka wurin tunani ka faɗa cikin kuskure. Zai zama to kamar shi garkuwa ne ga tunaninka wurin faɗawa cikin kuskure a tunani.
A tunani.
A tunani. Yawancin malamanmu suna cewa wannan ta'arifi ɗin ta'arif ne rasmi. Don me ya zama to rasmi ba haddi ba? Akwai bambanci tsakanin ta'arif al-haddi da ta'arif rasmi. Ta'arifin haddi shine ka bani ta'arifi akan abun, shi abun da ake, wannan abun da ke ta'arifin sa, ka faɗa min shi menene a zatinsa. To kamar ta'arifin zatinsa shi kansa abun. Wannan shine ta'arif haddi. Wani lokacin in ka kasa bin ta'arifin zatinsa, to sai ka min ta'arifi da gayarsa, da hadafinsa, da abin da ake cimmawa da shi. To za ka yi ta'arifi da aikinsa kenan.
Ƙwarai.
Maimakon ka yi ta'arifin zatinsa, za ka yi ta'arifin Aikinsa.
aikinsa.
So safai da yawa mutane suna irin wannan. In an kasa ko kuma in ya ga cewa ta'arifin zatin abun ba zai baka wani ma'ana ba, to sai ya baka to ga aikin da yake yi. Kamar kai na sa gaban loda, a ce wannan lodar yi min ta'arifin ta, sai ga cewa kai za ka yi ta'arif zai bada wahala. Wani ƙarfe ne wanda aka haɗa shi da wasu ƙarafu da wani inji ne saboda ya ture kaya masu nauyi ko ƙasa mai yawa. Sai ka ce wannan abin da ke gabana, wannan loda ɗin, aikinta shine irin tono misali, ko fasa dutse. Sai ka fassara ta da
Sai ka ta'arifin ta da wannan aikin nata shikenan.
Da aikin nata. To sai suke cewa wannan ta'arifi ɗin na cewa mantiq wani ilimi ne wanda yake kiyaye tunanin mutane daga wurin faɗawa cikin kuskure a tunani. Wani ta'arif ne bil ghaya, bil hadaf. Ta'arif ne bil hadaf. Amma ana so a yi ta'arif ɗinsa, ta'arif na kan kansa shi wannan shine ilimin da yake bincike akan fahimtar ɗan adam. Wannan fahimta, abin da muke ce masa fahimta. Wannan fahimta kuma za mu zo mu bayani akan ta. Wannan fahimta ɗin, wannan karatu ɗin, wanne ya zo ya zauna, ya yi tsam, yake ta kiwon mutum, sai yake ta kiwo ta mutum ya yake yanayin tunani. Wannan abin da ake ce masa tunani, ya yake yanayinsa. Menene ma shi shi tunani ɗin? Ita wannan ƙwaƙwalwa take wannan tunani ɗin, me take yi wanda za a kira shi tunani? Kaga yana duban kansa kuma yana duban ƴan uwansa ƴan adam. Sai suka ce to wannan karatu ɗin shine wanda yake da alaƙa da mafahim thanawiya mantiqiyya. Wannan ma wata magana ce. Ma'ana mu a wurin da saboda a bayyana wannan shi ma sai zama shi ma ana buƙatar wani sharhi. Wancan alatun ƙanuni da an wadatar. Amma kuma wannan shi kuma bincike akan tunanin ɗan adam, tunanin ma kuma akwai na biyu akwai na ɗaya. Saka ce to wani ilimin wanda yake bincike akan tunani na biyu Na ƙwaƙwalwa. To wani sai zai hey tsamce kai wani abu na ka tsaurara shi. To kuma me tunani na ɗaya, me tunani na biyu? Haka Wannan ya zama aiki shi ma.
Ƙwarai kuwa.
Yasa wasu ke ganin kamar wahalar wannan karatu ɗin. A haƙiƙanin gaskiya shine tunani na farko yanda ya zo a cikin aya ta Alƙur'ani. Yana da kyau ma mu karanta ta ɗin. Inda Allah yake cewa Bismillahir rahmanir rahim wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. La ta'lamuna shay'a. Wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Wannan saboda misali da zai kusanto da abu. Ma'ana mutum lokacin da aka haife shi ba shi da sanin komai, farar takarda ce. Sai Allah ya masa ji da gani da zuciya a wajen suna cewa zuciya na wurin tana nufin hankali. Da zuciyar da zai riski abin da yake kewaye da shi, kuma zai riski hatta ma kansa. Zai riski kansa kuma zai riski abin da yake kewaye da shi. Wannan riska dai ka zamanto kana idraki. A Hausa muna amfani da kalmar idrak. Ka yi idrakin kanka kuma ka yi idrakin abin da yake kewaye da kai. Ita ce ƙofar farko da Allah subhanahu wa ta'ala maka ita wanda yake idrakin. Kuma wannan idraki ɗin in ka yi shi ya shiga cikin ranka shine yake zama abin da muke kiransa sani. In ka ga abu ka yi hotonsa ka taskace shi a cikin ranka, to wannan abin da ka taskace cikin ranka shine sani. Ka zama kana da sanin wannan abin da ka gani. In kuma wanda ka ji ne shi ma haka. In wanda ka shinshina ne shi ma haka. In wanda ka ɗanɗana ne shi ma haka. Ya zama sani. In ya bi wasu marhaloli, in ya bi wasu marahil, za mu yi magana a kansu. Wannan sanin duk abin da za ka riske shi ka taskace shi, wannan ana ce masa idrak awwali. Ko kuma da istilahin su suna ce masa idrak mahawi. Ko menene ka haddace shi ta hanyar maraskenka, wannan suna ce masa idrakin farko. Saboda kalmar ta fito idrakin farko, idrakin farko haka kaga wancan, kaga wannan, kaga wannan abun, komai dai ka gani kawai. Kuma daga baya ne dan adam Allah masa wannan baiwar yawa abubuwan da ya gani mun yi musu suna. Kuma yin sunan ma ba hakan nan kawai gaba gaɗi yake ba, akwai wata ƙa'ida da yake bi wurin sa suna ɗin. Akwai wasu suna da muke sa su kawai ganin dama ne, amma akwai sunan da akwai dalili, akwai dalili irin na tsarin ƙwaƙwalwa da wajen sa suna. So wannan abubuwan da ake idrakin su, da kake ganin su, kake jin su, suke shigo maka ta hanyar maraskenka, hawas ɗinka, maddi, wannan ana ce musu idrak awwali ko kuma mafhum awwali ko mafhum mahawi, duk abin da za ka kira shi. Amma dai shine farkon ilimi, shine fahimta ta farko. Wannan fahimta ta farko ɗin da mai sai kira ta mahawi, suka ce shine duk abin da kake da ma'anarsa a cikin ranka kuma iya da misdaƙi a waje. Me ake nufi da misdaƙi? Wannan
Wato yana da misali a waje.
Yawwa, abu ne ka gani a waje ka kwafo shi, ka masa suna, ka masa ma'ana.
Wanda za a
Tunda wannan ma'ana ɗin akwai abin da yake nunawa a wajenka, shi ne ake ce masa yana da misdaƙi a waje. Wato iya da abin da yake macin da shi wannan ma'ana ɗin. In ka ce kofi, to kana nufin wannan kofi ɗin. Wannan ma'anar kofi ɗin da take cikin ranka tana da abin da take nuni zuwa gare shi a waje.
Kenan yana da samuwa a waje.
Yawwa, abin da take nuni a gare shi ɗin akwai shi a waje. In akwai shi, to wannan ya zamanto idraki mahawi awwali. Wannan iya da suna ce masa istilahinsa iya da misdaƙi a waje. To sai mu tambayi wanda suke cewa wannan karatu ɗin ra'ayi ne. Ka duba kanka, haka ne kake? In ka ce mota ko ka ce gida ko ka ce ka ambaci wata dabba ko akuya ko tinkiya ko zaki ko damusa ko duk abin da za ka ambata, wannan kalmomi ɗin, wa'annan ma'ani ɗin Suna da misdaƙi a waje ko ba su da? Wanda hatta in na ce maka zaki, me zai zo a cikin ƙwaƙwalwarka?
Wancan zaki dai da ke cikin daji mai kai farmaki da sauransu.
Hotonsa Hotonsa zai zo a cikin ranka.
Hotonsa, dama hotonsa.
Hatta zan iya maka jigilar wannan ma'ana ɗin. Ko ba haka ne ba? So mutum ya kalli kansa, haka ne ko ba haka ne ba? Haka Allah ya yi mu. To sai wannan gano wannan ɗabi'a cikin mu sai ya zama to ra'ayina ne. Hatta mun kawo wani misali da a shirin da ya wuce, muka ce yanzu likita in ya gano wata cuta ko ya gano wata gaba a jikin mutum take aiki, sai a ce wannan ra'ayinsa ne?
Ba zai yiwu ba.
Don me ya zama ra'ayinsa?
Saboda abu ne wanda ya gano shi samamme a cikin jiki.
A cikinka. To wannan shine ake ce mishi mafhum awwali. To mutum Allah ya masa wata baiwa kuma bayan ya yi idrakin wa'annan abubuwa ɗin, ya musu suna, ya musu ma'ana a cikin ransa, akwai wata ɗabi'a ta ƙwaƙwalwar ta ran mutum ɗin. Iya da wasu tambayoyi da za su biyo, wanda wannan tambayoyin ko wannan ma'ana ɗin da zai yi ba su da misdaƙi a waje. Tambaya ce kuma tana da muhimmanci a wurinsa ɗan adam, sai dai ba ta da misdaƙi a waje. Wato bayan iya da ma'ani wanda suna da masadiq, misdaƙi a waje, kuma iya da wasu ma'ani ɗin wanda ba su da misdaƙi
a waje.
Amma ta ina aka samo su? Ta dalilin wannan misdaƙin na wajen da aka samo su. Amma su ba suna nuni zuwa gare shi ba ne ba, suna nuni zuwa ga wani hukunci ne a kansa. Yawa, wannan shi ake ce mashi, shi ne ake ce masa mafhum thanawi. Wancan mafhum awwali, Wannan mafhum thanawi.
Awwali.
To kawo mana misalin sa mana mu ce. Sai ce kawo misali, kawo misali saboda mu gane. Sai ce in na ga misali mu ce raƙumi ko kuma giwa a Hausa ta fi bayyana ko? Tunda akwai ta a kan sarki irin na abubuwan na Hausa ko na 'yan sanda ko na sa. Mu ce giwa. In ka ga giwa sai ka mata suna wannan dabba ɗin, ka ce mata giwa. In muka ce giwa, ka kamar wannan kalmar, wannan ma'ana ɗin hoto ne na wannan giwar take waje ne. Wannan kalmar tana da misdaƙinta na wannan dabba ɗin a waje. To ga wata tambaya kuma. Sai wata tambaya ta zo. Wannan giwa ɗin wa ya halicce ta? Na ɗaya. Wannan giwa ɗin don me ma aka halicce ta? Wato bisa wani hadafi, don wani hadafi, don wani amfani aka halicce ta? Me amfanin halittarta? Wannan giwar menene makomarta? Wa ya halicce ta? Wannan kalmar wa ya halicce ta? Akwai wani abu a waje sunansa wa ya halicce ta?
Babu.
Don me aka halicce ta? Akwai wani abu da zaka nuna shi a waje ka ce wannan sunansa don me aka halicce ta?
Ba shi da samuwa wannan.
Wa'annan irin wa'annan tambayoyi din. Amma haga asalin inda aka samu tambayar saboda wannan halitta ce. Wa'annan tambayoyi na biyu din su ne ake ce musu mafhum thanawi. Don me mafhum thanawi? Saboda ba shi da misdaƙi, gundarin misdaƙi a waje, ba shi da shi. Illa iyaka wani nau'in tambaya ne wanda ɗan adam Allah ya mishi baiwar wannan tambaya ɗin wanda dabba ba a mata wannan ba. Dabba ba ta da tambayar waye wannan kuma don me aka yi shi.
kuma don me aka yi shi.
Irin wannan tambayoyin kuma ba wannan biyun kaɗai mutum yake da su ba, iya da yawa, iya da masu yawa, wannan manyan su ne. Waye shi? Don me aka yi shi? Me ya ɗabi'arsa? Me amfaninsa? Ina ne makomarsa?
In kuma ba dabba bace ba, sai in ce to ya zan yi amfani da shi? In ina amfani da shi, to ya zan yi in ƙayatar da shi? Irin wa'annan abubuwa ɗin. Wannan abu hatta ana cewa irin wannan tambayar cewa kai, wannan abun iya da kyau. Sai in tambaye ka, menene kyau? Ka faɗa min menene kyau, menene muni, menene ƙayatarwa, menene so, wa haka zalika, menene ƙiyayya? Akwai wani abu sunansa a waje ƙiyayya?
Sai da athar ɗin shi.
Aha, wata ɗabi'a ce kake jin ta a ranka. In ƙayatarwa wata ɗabi'a ce kake jin a ranka, ranka ne zai samu walwala, zai ji daɗi, sai ka masa suna wannan abu. Ba shi da misdaq a waje. To abin da ba shi da misdaq a waje shine mafhum thanawi. Wannan mafhum thanawi ɗin akwai shi guda biyu ne, akwai falsafi, akwai mantiki. Don me aka ce haka? Saboda shi falsafi ana tambayan abubuwan ne da waye halicce su, don me aka halicce su, ina za su je. Amma shi kuma mafhum thanawi mantiki, shi kuma wannan fahimtar da ka taskace ita kanta sai ka mata suna. Kaga da kaga hoton giwa a waje, ka ɗauki hoton ka taskace a cikin ranka. Wannan hoton da ka taskace a cikin ranka sai ka masa suna. Sai ka kira wannan abin da ka taskace a cikin ranka, sai ka kira shi fahimta. Sai ka kira shi fahimta. Abin da yake macin da shi a waje, wanda yake daidai da shi wannan hoton a waje, sai ka kira shi misdaƙi misali. A cikin ranka da ka kalle shi, wannan hoton da ka taskace cikin ranka, da ka kalli wannan hoto ɗin, wato ka mai da hankali, ba shine da ka kalle shi da ido ba, ka mai da hankali a kansa, sai ka gan shi ƙwara ɗaya ne. Sannan kuma yana macin da duk wata giwa a waje. Iya macin da kowanne giwa a waje. Sai ka ce masa kulli, bai ɗaya. Ma'ana bai ɗaya. Wa'annan sunaye, wa'annan abubuwa, wannan tunanin naka, inda kake taskacewa, inda ma kake fara ma riska ɗin da sauransu, duk sai ka musu suna. Wa'annan abubuwan da aka musu suna, ƙarshe suka zama fahimta, su ne ake ce musu mafhum thanawi mantiki. To haka kafin a shigo fassarar don me aka ce wannan ilimi ɗin yana bincike akan mafahim thanawiya mantiqiya, wannan shine. Yana bincike akan wa'annan nau'in fahimta da kake taskacewa a cikin ranka, kake masa suna. To akan wannan shi wannan karatun akan wanne yake bincike.
Ƙwarai kuwa.
Wannan shine ta'arifin shi bi zatinsa, wancan kuma ta'arifinsa da aikinsa.
Ƙwarai.
To in muka bar magana ta'arif ɗin.
To ina ganin kafin mu je a gaba, kamar ya kamata a ɗan huta haka nan, in ya so in muka dawo sai a ci gaba.
To insha Allah.
Masu kallon mu masu girma, za ku ɗan dakace mu, za mu je hutu na rabin lokaci, in ya so in muka dawo dakta zai ɗora mana. To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, har yanzu dai ba ku gushe ba, kuna tare da mu a cikin wannan shiri Ma'aunin Hankali. Kuma dakta ya yi mana bayani dangane da abin da ya shafi ma'anar wannan idraki awwali da kuma idrak wato thanawi dangane da shi ta'arifin mantiq. To sai ya zama na zai je gaba ta gaba na cike cewa bari mu je hutu. To alhamdulillah mun dawo, fatan mu dai kuna nan tare da mu a cikin hutu. Dakta, na dawo gare ku.
Insha Allah. To yadda muka ɗan bayyana, saboda duk a wurin ta'arifin wannan karatun ne, karatu ne wanda yake bincike akan fahimtar mu.
Ƙwarai kuwa.
Zan musu ta'arifi mai sauƙi kan na Hausa. Bayan mun fahimci me ake nufi da fahimta ɗin. So in ka zo ka ce mun wace fahimta, sai in ce maka fahimta ta biyu. Tunda ka gane ai fahimta ta farko. Fahimta ta farko hoton abubuwa ne da suke da suke a wajenka.
Hoton abubuwa Kasantuwar kana so ka mayyaze su sai ka ba su suna.
Sai ka musu suna.
Ta yadda yanzu da an faɗi kaza sai wannan hoton sai Ya ɗarsu a cikin wannan
Sai tafi, sai ya zo. A wajenka zai zo, kuma wanda ka faɗawa ma shi ma wannan hoton zai zo. Tunda kun yi yarjejeniya Akan wannan suna ɗin.
akan wannan suna. Wanda kuma haka ne aka yi tashkilin Luga, yare ko harsuna.
luga. yare Ko harshe. Sosai. Haka ne. So wannan nau'i na biyu ɗin kuma gaskiya wannan nau'in tunani na biyu ɗin shine ma ɗan adamtaka. Tunda wannan na farko ɗin Da kai da wasu dabbobin duk tare kuke da su, sai dai su ba sa yin ma'ana, kuma in suka yi shi ma ba shi da yawa. Da suna wasu dabbobi suna da nau'in ƙara da sun yi shi sun san wannan Yawa, kamar gargaɗi ne, ko kuma in yi suka yi wani ƙara ɗin sun san wannan kamar abin da ake kiransa ba da ci akwai wani hatsari.
Ƙara sun san me take ne.
Kusan gargaɗin zai zama Kamar gargaɗi cewa akwai wani hatsari.
Gargaɗi, eh. Abubuwa ne guda biyu, ko dai wannan ƙara tana masu ishara akan su zo zuwa ga wani abu ko su guji wani abu.
Ko su guji wani abu. Shi ne ake ce masa tahdhir ko nida ko kira ne.
Yawwa, ko kuma gargaɗi ne na cewa Jan kunne.
ko kuma jan kunne ne. Ko akwai wani hatsari ya samu kansa.
Wannan haka yake.
Wata sauran dabbobi, amma a mutum Allah ya masa, ya faɗaɗa masa wannan janibi ɗin.
Abin ya fi haka faɗi nesa ba kusa ba.
Shi sa aka ce masa mantiq, shi sa aka ce masa aqil, saboda shi abin a wurinsa yana da faɗi. Kuma bayan ma ma'ana da yake wa tambayoyi da yake yi, akwai abu na gaba da yake yi wanda dabba yawanci ba su take wannan ba, shine yakan hukunta wasu abubuwa ko ya nemi hukuncinsu. Wataƙila wata ƙa'ida da zai bi ta wurin karɓan wasu abubuwa, in wani zai miƙo masa kenan, in wani zai kawo masa tambaya kenan, yana da hanyar da yake bi. To bayan mun gane cewa bincike ne akan wannan fahimta tamu ɗin ta ƙwaƙwalwarmu, fahimtar ƙwaƙwalwarmu, fahimtar ma kuma ta biyu. Na faɗi wannan ƙa'ida a shirin da ya wuce cewa to don me za a zo a yi bincike akan tunda aikin yana yi kamar inda ido da kunne da sauran gaɓoɓi Yawwa, suna aikin su ko?
Da hanci da baki.
To me za ku zo ku buɗe wani bahasi akan bincike akan wannan, har ma za ku kawo wani hadafi, saboda wannan binciken naku zai kawo mutum kariya ga yin kuskure a tunani in ya kiyaye ƙa'ida ɗin. Kamar ƙa'idar tuƙi, in ka kiyaye ƙa'idar tuƙi babu ganin kaga mota ta fita daga hanya.
Ƙwarai kuwa.
Za ka guji hatsari. To yadda kaga wannan maganar tuƙi ko kuma kowace sana'a ma da ake bin ƙa'ida wurin aikin Don gudanar da ita, wanda in kuma ba a bi ƙa'ida ba za a yi kure.
gudanar da ita.
To shi ma wannan tunanin haka yake. Sai ce, ba kun ce kamar ido da kunne da sauransu automatically yake aikinsa ba, to kuma nan me maganar?
Shi kuma tunani.
Sai mu ce tunani daidai yake da sana'a. In taƙaita maka abun, tunani daidai yake sana'a. In ka bi ƙa'idarsa ka samu kuɓuta daga kuskure, in baka bi ƙa'idarsa ba ka faɗa cikin kuskure. Don me? Saboda kana da zaɓi wurin sarrafa tunaninka, kuma wannan baya buƙatar dalili. Za mu ga wani ya je ya tafka wata kwaɓa ko wani kuskure, sai a ce bai yi hattara ba ne ba. Ko ba mu cewa haka?
Ana faɗa.
Bai yi taka tsantsan ba, bai bi da hankali ba, bai yi shi cikin nutsuwa ba. Ha? Kenan yin sa cikin nutsuwa ko da mai da hankali shine hattara ko? Wannan da zai sa shi kenan ba zai faɗa cikin kuskure ba. Ittifaƙan dukan mu 'yan adam za mu ce eh haka ne. Da ya yi shi cikin nutsuwa, ya yi taka tsantsan wurin yin sa. To su masu mantiq su kuma sun ce inda ya bi ƙa'ida, wannan abun akwai ƙa'idar da yake a kanta, da ya bi ta shi kenan. To wannan shine ta'arif ɗin ilmul mantiq. Wannan ta'arif ɗinsa cewa ilimi ne da yake bincike akan tunaninmu. Wanda tunani ɗin wannan na biyu ɗin inda muke wannan tambayoyin, don me menene shi wannan, kulli ne, juz'i ne, qadiyya ce, haddu wannan qadiyya ɗin sughra ce, haddul wasat ne, kubra ce, sana'atul khamsa ne, kulliyatul khamsa ne. Duk wa'annan sunaye da aka yi a cikin wannan karatu ɗin an wa nau'in tunaninka ne aka wannan. Muka gane wannan sai mu tafi bahasi na gaba. Bahasi na gaba shine, to wannan akwai wata ƙa'ida da hankali yake da ita wanda dukkan wannan mantiq ɗin za mu tattara shi mu ajiye shi a kanta.
Wanda zama mana ita ce kayan aiki, sai in ce zai zo akan cewa manhajin da ake bi wurin wannan karatu ɗin. Amma za mu fara gabatar da shi kafin mu je kansa. Akwai ƙa'ida da Allah ya halicce mu a kanta ta tunani. Wannan ƙa'ida kuma ita ce asali da ginshiƙi a wannan tafiya ɗin, a mantiq har zuwa falsafa ɗin. Wannan ƙa'idar kuma ta da shi hankali iya da aiki guda biyu. Iya da ɓangaren fahimta, iya da ɓangaren hukunci. Duk hadafinmu a wannan karatu ɗin, ko kuma in muka ce ma ba wannan karatu ɗin, a ɗabi'ar mu 'yan adam, in dai muka wayi gari muka samu kanmu a cikin wannan rayuwa ɗin, to komai muke ƙoƙarin kallonsa, so muke mu gane shi, so muke mu fahimce shi. Shine ganewa ko? In muka gane abu mun fahimce shi kenan.
Haka yake.
Muna so mu fahimce shi, ma'ana muna so mu riske shi yanda Allah ya yi shi, bisa ɗabi'ar da Allah ya yi shi a kanta. Ta muke so mu gane, saboda mu ga ta wacce hanya za mu iya amfanuwa da shi, kuma ta wacce hanya za mu kauce wa cutarwarsa da sauransu. Wani lokacin abu ko ba shi da amfani a gare mu, ba shi da cutarwa a gare mu, amma muna so mu san shi. Kaga muna da ɓangaren ɗabi'ar mu san abu. Muna da mitar sanin komi.
Ko mayatar sanin. Muna da mayatar, ko mu san abu.
Maitar, maitar, maitar To, ni na kira shi mita. Kamar so muna so kawai haka aka Allah yi mu. Wannan sani ɗin fisgar mu yake. Muna so mu sani. To wannan ɓangaren sani ɗin muna da abubuwan da muka ce muka riski wannan da gani haka, sai mu gane wannan kaza ne, muka taɓa shi mu ce kaza ne. To a cikin wannan sani ɗin muna da sani wanda yake ƙarara, bayyananne. Abubuwan da muke sani a wurinmu bayyanannu ne, ba ma buƙatar wani dogon tunani a kan saninsu, musamman wanda muke da mariskai a kansu, muke riskar su kai tsaye, kamar riskar zafi da sanyi da sauransu da muke yi. Ba ma buƙatar wani ɓata ƙwaƙwalwa wurin cewa wannan mai sanyi ne ko wannan mai zafi ne.
ko wannan mai zafi ne.
Wannan su ne ake cewa ma'lumat bayyina, bayyanannun abubuwan da muka sani. Wannan ƙa'ida ta fannin sani, bayyana. Yaushe ake kira ka dakta a ce maka masani?
A kira shi.
A kira ka. A kira ka masani. Yaushe za a kira ka masani? In ka zo kan wasu matsalar da aka kira ka kai masani ne akan ta, in ta zamanto ba bayyananna ba ce a wurinka, ko kuma in ta zamanto bayyananna ce a wurinka, za a kira ka masani da godiya.
Sai in ta zama bayyananna.
Yawa, shine. Wannan a taƙaice wannan shine ilimi. Wannan shine sani. Bayyana. Abun ya zama ƙarara, fes, a bayyane yake a wurinka, to sai a ce maka ka san shi, kai masaninsa ne. Kuma duk abin da muke kira alim ko malam ko masani akan wannan ne. Muka ce wannan malam ne, muna nufin a maudu'in da yake mun kira shi malami a kansa, wannan maudu'in shi a wurinsa
ba a bayyane yake.
A bayyane yake. Ko daga bacci ya tashi, kamar malamin lissafi, ko daga bacci ya tashi sai ka ce masa kaza so kaza nawa ne, me zai ce?
Zai baka amsa.
Zai baka amsa. Ko wata mas'ala ce ta lissafi, ko ta kaso, ko ta riɓanya, ko ta rabawa, ko ta menene, ka ce masa kaza da kaza, zai ce maka kaza ne. Don me? Saboda shi a wurinsa wannan bayyananne ne. Wani likita ne, ko daga bacci tashi ka ce masa da Allah maganin ciwon kai menene? Me zai Kai tsaye.
Zai faɗa ko zai rubuta maka ka je ka siya.
Kai tsaye zai faɗa maka. Shi wannan abun shi a wurinsa bayyananne ne. Amma da zaka likitan nan zaka tambaye shi ka ce yanzu zuciyata tana level ɗin da yake lafiyar ta lau ko kuma ba ta da lafiya, zai baka amsa?
Zai ce sai an auna.
Madalla. Don me zai ce sai an auna?
Saboda akwai kayan da aka ware ko aka keɓe.
Saboda wannan bayyana da wannan bayyana da Yawwa.
Saboda bai bayyana gare shi ko? Shikenan.
Shikenan. Bai bayyana a gare shi ba. Sai da ba bayyana ne na wurinsa ba. Sai ya amfani da wata na'ura.
Yawwa.
Wanda za ta yi me?
Za ta bayyanar masa.
Na gode malam.
Na gode. Za ta bayyanar masa. Za ta fayyace masa, za ta bayyana masa, kace kaga za ta bayyana masa sannan ya gane.
Ƙwarai ku.
Sai da za ga likita a abin da za ka faɗa masa kai tsaye akwai abin da zai gane shi saboda shi wannan a wurinsa bayyananne ne. Akwai abin da ba zai gane shi ba sai ya sa ka je ka yi awo. Ka je ka yi awon kaza ka kawo mun, ka je ka yi kawo mun result ɗin, kawo mun result ɗin kaza, ka je ka yi awon kaza ka kawo mun result ɗin. Sai ya sa su a gabansa saboda ya bayyana wacce matsala ce kake da ita. Haka wannan fannin, a fannin fahimta, bayyana ita ce hadafin wannan karatun. Komi ya zama to a wurinka fes a bayyane. Wannan a ɓangaren fahimta. To a ɓangaren hukunci fa malam, tukunna menene hukuncin? Haka za mu tambaya kenan. Komi tun daga diddigin ƙasa za mu fara.
Lallai kam.
Ko ba haka ba? Menene ma hukunci? Hankali shine mai fahimta da hukunci. Menene hukunci? Me kuke nufi da hukunci? Wannan istilahi ne ai. Me hukunci? Hukunci shine wani abu za ka gan shi sai ka yi tsammanin iya da alaƙa da wani. A hukunci dole ana da abu guda biyu. Ana da wani maudu'i ko ma menene. Wani abu, a kira shi wani abu a Hausa, ko ma menene. Wannan abun sai zamanto iya da wata alaƙa shi fa da wani abu. Wani abu na farko a ƙwaƙwalwar muna ce masa mafhum ko? Mun fahimce shi wannan abun. Abu ne mai suna. Shi ma na biyun, shi mun fahimce shi. Mun san shi. Izan muna da ma'ana guda biyu. Muna da ma'ana na farko, muna da ma'ana na biyu. A sharaɗin hukunci dole dukkan wannan biyun ka zamanto kana da fahimtar su. Ka san su. Bayyanannu ne a wurinka. To me za ka yi a nan wurin? Abin da za ka yi a nan wurin shine an ce maka ko kuma an yi da'awa ko kuma kai ka yi tsammanin cewa wannan na ɗaya da wannan na biyu suna da alaƙa. Ko ta wacce fuska alaƙar ta samu kanta. Me hukunci? Hukunci a nan wurin ka tabbatar da cewa shin wai haƙiƙa ne akwai wannan alaƙar tsakaninsu? Akwai wannan dangantaka tsakaninsu? Akwai wannan shaƙuwar tsakaninsu? Akwai wannan mu'amalar tsakaninsu? Dangantaka, mannuwa, kuma menene akwai ta ko kuma babu ita? In ka tabbatar da cewa akwai alaƙa ta hanyar wani dalili naka, to wannan hukunci ne, wannan shine hukum. In ka kore, ka tabbatar da cewa babu alaƙa tsakanin wannan alubaki da wannan haƙuri suke ce mata ko wace ce. In ka tabbatar da cewa babu alaƙa tsakaninsu, wannan ma hukunci ne. Wannan shine hukunci. Wajen tabbatar da alaƙar ko kore ta akwai hanyoyi da ake bi. To mantiq wa'annan guda biyun su ne aikinsa. Wannan karatu ɗin, wannan guda biyu, wannan aikin guda biyu su ne aikinsa. Ma'ana wannan karatu ɗin iya so ya baka hanyoyi masu tsafta, madaidaita, wanda suke tabbatar maka wannan abin da ka fahimta ɗin, ka masa kyakkyawar fahimta. Kuma wannan ita ce fahimta da aka karɓe ta, wato sun zama bayyanannu a wurinka. Kuma bayyanar ba ta jabu ce ba, bayyana ce ta gaskiya. Cewa za ka yi ka fahimci abubuwa fahimta
ta sama-sama ba.
Mai kyau.
Fahimta mai kyau ta sosai, ta gaskiya.
Ta sosai, ta daidai, ta gaskiya. A ɓangare na biyu kuma in ka hukunta abu, shine ka yi idrakin ɗabi'arsa kenan ko? Da ɗabi'ar da take tare da ita. In ka masa idraki mai kyau na tabbatar da wannan alaƙar ko kore ta, wannan hukunci ne muka ce. To shi ma mantiq iya koya maka wacce hanya za ka bi ta tabbatarwa cewa wannan hukuncin da kai daidai ne. Hukuncin haka yake, a waje ma haka yake, wannan alaƙar ta tabbata.
Ko kuma wannan alaƙar da ka kore ta ɗin hakan daidai ne, gaskiya ce, wannan alaƙar babu ita. Kuma za ga mutane suna cewa to ai wannan ƙarya ne, ba zai kuma sai abu mamaki sai a sami su ga sun yi ɗakunan bincike. In likitoci ne, in injiniyoyi ne, in masu binciken wata na'ura ne, in masu ƙera wata na'ura ne, dukkansu gwaji suke yi.
Ƙwarai kuwa, duk gwaji suke.
Duk gwaji suke yi. Da aka zo kai gwaji, don me kai gwajin?
Kana so wannan abin ya bayyana gare ka. Ka dawo layi.
Ka dawo layi. Kana so ka tabbata wannan ɗabi'ar ta wannan abin da nake bincikensa lallai haka ɗabi'arsa ce? In kuma ɗabi'arsa ce, akwai wani abu da yake hana ta aiki? In kuma ba ɗabi'arsa ba ne ba, akwai wani abu da ya sa, dalili na waje ne ya sa wannan abun ya samu alaƙa da wannan abun? Wannan shine ƙa'idar bincike. Bincike ana so a riski wannan hukuncin ne, tabbatar alaƙar ko rashin tabbatar Alaƙa.
alaƙa. Ko tabbatarwa ko korewa.
Ko korewa. Za mu ɗauko tun daga asali, gaskiyar maganar ko rashin gaskiyar Maganar.
maganar.
In ana so a isar maka ne kenan. Wannan marhala ce ta baya kenan. Ana so a isar maka da shi. In akan kanka ne, tabbata ko rashin tabbata. In isar maka aka yi wannan tabbatar ko kore maka ita aka yi, aka isar maka a matsayin isarwa, ikhbar, ta hanyar labari. Ba kai ka bincika da kanka ba. Wannan hukuncin an yi shi, wani ya yi shi ne. Sai baka shi a dunkule, ce maka ni na riga na yi bincike, na tabbatar da cewa akwai alaƙa. Kai a wurinka wannan bincike ɗin kai yaƙini ne a wurinka?
A'a. Ya zo gare ka madarar binciken nasa ya kawo maka, don haka kai yanzu kana da shakku a ciki, kana da zato.
Don mai duk labarin da aka baka iya ɗaukan wannan ɗabi'a guda biyu ne. Ko ya zama gaskiya,
ko ya zama ƙarya.
Nafsin da kai ne kai binciken, ko ya tabbata kada ya tabbata.
ko kuma
To yanzu a marhala ta biyu ne, an isar maka da tabbatarsa ko rashin tabbatarsa, ba kai kai wannan ba. To anan ma dai kana da wannan tambayar, shin wannan gaskiya din, wannan magana din da aka isar maka hakan ce? Abin da ya suka tabbatar din hakan ne?
Haka yake ko ba haka ba?
Ko ba haka ba ne, gaskiya ce ko ƙarya ce? A martaba ta biyu ma haka ne. A nan wurin akwai ƙa'ida. Can mun ce ƙa'idar fahimta bayyana. A nan wurin kuma bici ƙa'ida ce bisa wannan ƙa'ida kake karɓar magana ko kake kore ta. Nan ma akwai ƙa'ida wanda ta ce uwa uba a tafiya. Kuma tana aiki wannan ƙa'idar hatta a wancan bayyana ɗin. Wannan ƙa'idar ita ce ba zai yiwu ba a daidai lokaci abu ya zamanto ya tabbata kuma bai
tabbata ba. Wannan kenan ƙa'idar hukunci ce ita kenan.
Ƙa'idar hukunci ce ta hankali, ita ce kuma ƙa'ida ta ƙoli, ginshiƙi na farko da duk wata ƙa'ida ta hankali akan take zaune. Baya yiwuwa a ce magana ka gaskiya ce kuma a daidai lokacin ƙarya ce. Wannan abun a daidai lokacin akwai shi, a daidai lokacin babu shi. Wannan hukuncin a daidai lokacin ya yi, ya gaskata, kuma a daidai lokacin ya ƙaryata, bai yi ba. Ga ƙa'ida tilo ta hankali. Suna kiranta istilahin wannan karatu ɗin imtina ijtima'an naqidain. Menene ijtima'an naqidain? Shine naqida kulli shay'in raf'uhu. Naqid. Kowanne abu naqidinsa shine kore su shi kansa wannan abun, ba fa kishiyarsa ba. Wancan kishiyarsa diddain ne. Naqid ake cewa naqid saboda a fahimce shi ne abu da kore shi, hukunci da kore ta, da kore hukuncin, fahimta da kore ta. Daidai lokacin na fahimta, a daidai kuma lokacin ban fahimta ba. Ba zai yiwu ba. Abu da kore shi baya yiwuwa. Abu ko ya tabbata ko bai tabbata ba, shikenan kawai. Ba ana nufin wasu abubuwa ne guda biyu ba masu kishin juna, masu kishi da juna, wanda wannan in ya zo da wannan ya tafi, wannan ya zo, a'a, shi abun ɗaya ne, ɗaya ne. Shi tabbatar sa ne ko kore shi kansa, ba waninsa ba.
Wannan shine naqid, wannan shine tanaqud. Ba tadad ba, tadad guda biyu ne, kamar wuta da ruwa.
Tadad su guda biyu ne.
Su guda biyu ne.
Ɗaya yana fuskanta ko kuma a ce ɗaya yana kore ɗaya.
Ɗaya yana kore ɗan uwansa. Yau ɗaya yana kore ɗaya ne. Ba su zama a wuri ɗaya.
Amma ba wai ya zama wujudin ɗaya yana zama saɓanin wujudin wancan ba.
Saɓanin wancan ba. Kuma ita wannan ƙa'idar ake cewa kore ta ma tabbatar da ita ne. Kore wannan ƙa'idar, don akwai wanda suke da wannan hatsabibancin. Sai a za a iya samun ijtima'an naqidin. Har ana wasu ana ganin su wasu falasifa ne manya ma na Turai na yau.
To.
Eh, akwai masu wannan ra'ayinsa. Da kwai da babu za ta iya zama a wuri ɗaya mana, me zai hana?
Da sai a ce zai yi daidai lokaci guda kana jin yunwa kuma daidai lokaci guda kana ƙoshe?
Wata hanya ma muka bi. Saboda ita wannan ƙa'ida ana ce ita ce kaɗai ƙa'idar da hatta kore ta tabbatar da ita ne. Ita ce kawai ƙa'idar da ake da ita wanda hatta kore ta tabbatar da ita ne. Saboda mun ce maka akwai da babu ba su haɗuwa akan abu ɗaya. Kai me ka ce?
A wannan misalin da na bayar?
A wannan misali, a wannan nafsin wannan misalin, a wanda suka ce a zai haɗu ɗin. Ina ce ba zai haɗu ba, shi ko me ya ce?
Ya ce zai haɗu.
To da magana ta. Da maganarsa.
Ƙwarai kuwa.
Da ya ce?
Ina. Ko akan nan kan ma.
Daga nan, ni ina tabbatarwa, shi kuma yana me?
Yana korewa.
Bisa me zai kore? Tunda da kwai da babu suna haɗuwa.
Ba sa Eh, don me shi yake
Don me shi yake shi don me yake korewa? Shi yana korewa ne saboda ya kore magana ta. Ni na tabbatarwa ne, shi yana korewa. Wanzu yana so ya tabbatar da magana ta cewa ba daidai bace ba. Ci tasa magana ce Daidai.
daidai.
Wannan akan bisa wace ƙa'ida ce? Akan cewa magana ta da maganarsa ba su zama ta dukansu biyun daidai ba ne ba.
Ƙwarai kuwa.
Ita ce dai ƙa'idar.
An dawo kan ƙa'ida.
Ita ce ƙa'idar.
Ƙa'idar da aka so a saba mata,
A saba mata, a kore ta, an tabbatar da ita ta hanyar kore ta.
cikin wannan Mabna ɗin da ake so a yi amfani da ita sai ya zama an ƙara tabbatar da ƙa'ida ɗin.
Wurin kore ta ake tabbatar da ita.
Tabbatar da ita. Gaskiya ne.
Wurin kore ta ake tabbatar da ita. So ita ce ƙa'idar da ba yanda za ka yi da ita. Musa ta da kore ta ma tabbatar da ita ne. Kuma duk nizamin duniya har lahira, ba duniya ba. Har lahira akan wannan ake. Duk wata ƙa'idar hankali da za a tabbatar da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, wannan ita ce aka gaba, ita ce asali. Duk wata ƙa'ida, duk wani burhan na ithbat Allah Subhanahu wa ta'ala yana kan wannan ƙa'idar ne.
Yana kan wannan ƙa'ida.
Yana kan wannan ƙa'idar ne. Ita ce uwa ba tafi. A fahimta ita ce, a hukunci ma ita ce. Duk da a wajen fahimta za mu ce bayyana. To a wajen hukuncin ma za mu ce muna buƙatar bayyana. Amma duka biyu.
A wajen hukuncin ma bayyana ce take aiki.
Yawwa.
Har hukuncin ya samu.
Har hukuncin ya samu. Da ba bayyana ba, da wannan na farko da na biyun da muka ce muka so muka cewa akwai alaƙa tsakanin su ko babu, da ba bayyanannu ne a wurin mu ba. To da ba mu zo marhalar hukunci ba. To shi hukunci marhala ce ta biyu.
Ƙwarai kuwa.
Fahimta ita ce marhala Ta farko.
ta farko. Sai an fahimta sannan.
Sai an fahimta ne sannan Yawwa.
za a iya zuwa ga hukunci.
Ba fahimta ina hukunci kuma?
Hukunci ya tashi.
Ya tashi. Don me ake zuwa gaban alƙali?
Saboda abubuwa su bayyana a gare shi.
Ga wanda ake zargi, ake tuhuma.
Ko in ce ana zuwa wajensa don ya hukunci.
Ita amma kuma saboda shi kuma ya hukunci.
Ba zai hukunci ba sai abubuwa sun bayyana gare shi.
Yawwa, sai sun bayyana masa. Sai an kawo masa dalilu masu gamsarwa. Sai an kawo masa dalili mai gamsarwa sannan zai iya hukunci. Duk wannan ɗauki baɗin da ake yi da lauyoyi da waye da menene, a riƙa ta zuba kalami malam. Don menene?
Ƙwarai kuwa.
Don bayyana asalin kes ɗin ne ai.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba haka ne ba? Saboda zama ƙarara a gaban alƙali, saboda in ya hukunta ya zama ya hukunta bisa bayyana. To wannan shine mantiq, ta'arifinsa shine wannan, ga kuma ƙa'idodinsa. Ƙa'idarsa a wurin fahimta bayyana. Ƙa'idarsa a wurin hukunci ha'ilo ɗin da ya bayyana ce.
Bayyana.
Sai abin ya bayyana cewa akwai alaƙa tsakani. Kuma wannan bayyana ɗin a wajen fahimta ko a wajen hukunci ta ginu akan wata ƙa'ida tilo wanda take ita ce ƙa'idar da hankali ke aiki da ita a kowanne fanni. Shi cewa abu da kore shi baya zama a wuri ɗaya, baya yiwuwa. Ko gaskiya ce ko ƙarya ce, ko ya bayyana ko bai bayyana ba. Wannan shine ƙa'ida. Wannan ka riƙe ta da kyau, ita ce mizanin tafiya a cikin wannan karatun har ƙarshe. Duk lokacin da aka kauce mata, to ka ɗauki duk maganar da muka yi ka watsa mana ita a fuskar mu, ko kuma ka ɗauke ta ka buga ta da katanga kawai ka jefar da ita a bola. Ba ta da wani amfani don ta saba wannan ƙa'idar. Kaga mun baka takobin hukunci a hannunka.
Wannan haka yake.
Kuma kai ɗin da ake ce maka baka da karatu, kai ɗin da ake ce maka baka fahimta ɗin, a nan wurin ba haka ba ne ba. A nan kai ne mai karatun kuma kai ne mai fahimta ɗin. Duk wanda ya ce maka baka fahimta, to ya ma ƙarya. Ya ma ƙarya. Sannan kuma da ya ce maka kai baka fahimta, da wacce fahimtar ka fahimci maganarsa?
Lallai dai kam.
Kaga ka karo ko?
Karo.
Yawwa. An ce baka fahimta.
Waccan ƙa'ida ɗin ta sake dawowa.
Kuma don me ake ce Yawwa, ta sake dawowa. Don me ake ce maka baka fahimta? Baka fahimta kuma ake baka labarin baka fahimta, to da wani hankali ɗin da shi baka da shi zaka fahimci wannan hukuncin da aka maka da cewa baka fahimta? Da me zaka fahimci wannan? Ka karo ko?
Ƙwarai kuwa.
Ka karo. Ai wanda baya fahimta kamar mahaukaci ne ko? Ai mahaukaci ba a ce masa kai mahaukaci ne ya fahimta, tunda ba shi da abun fahimta ɗin.
Ba shi da abun fahimta.
Sai da ba a isar masa da wannan. To kai kuma saboda ana so a yaudare ka, ana so a maka boge, za ce muku ai ku ba ku fahimta.
Ina ganin bari mu je hutu na rabin lokaci.
Insha Allah.
In ya so muka dawo sai a ci gaba, duk da dai lokacin na masu kira, masu kira ne, masu kallo masu girma. Masu kallon mu masu girma, za ku ɗan dakace mu, za mu je hutu na takaitaccen lokaci. Idan muka dawo lokacin naku ne. To masu kallon mu masu girma, kuna dai tare da mu a cikin wannan shiri Ma'aunin Hankali. Ko da yake yanzu lokacin alal ƙa'ida lokacin naku ne domin ya zama da kun shigo kun tofa albarkacin bakunan ku a cikin shirin, ko dai ta hanyar kiran waya ko kuma ta hanyar turo mana saƙo ta lambobin da aka sani. Sannan kuma shi dakta na tabbatar yana matuƙar son ya zama na an shigo, musamman shi wannan shiri ɗin. A shigo idan akwai tambaya ko kuma akwai wata shubha ko wani abu da ba a gane ba dai duka dai, yana maraba da ku shigo cikin shiri ɗin domin ku tofa albarkacin bakunan ku a cikin shiri ɗin. Amma kafin mu je daga gare ku, zan koma gare shi domin ya zama mun ƙara amfana. Dakta, na dawo gare ku.
Insha Allah. To dai da muka bayyana dai yanzu aƙalla mun fahimci wannan ɓangare guda biyu, cewa bisa ɗabi'ar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mu akan ta, ba wannan hankali namu iya aiki guda biyu ne. Iya aikin riska da muke kiransa fahimta, idrak, sannan kuma yana hukum, yana hukunci, yana hukunta abin da ya yi idrakinsa a martaba, a marhala ta biyu. Na marhala ta farko kawai fahimtar ce kawai, ba hukunci a cikinta. Kawai so nake in gane wannan menene, wancan menene, wannan menene, kawai so nake in gane. Babu maganar cewa wannan iya da wannan ɗabi'ar ko ba shi da ita, wannan iya da alaƙa da wancan ko ba shi da wannan, ba shi ne ba. Farko kawai so nake in fahimci su wa'annan tukuna ma menene. In na fahimce su sai in fahimci hatta wannan alaƙar take tsakaninsu da wasu, ko kuma in fahimci wata ɗabi'a ta su, duk har yanzu a matsayin fahimta ne. Bayan na fahimta, na kyakkyawar fahimta, da nan zan iya cewa to wannan iya wannan kaza ne kuma ga ɗabi'arsa, wancan shi ma kaza ne ga ɗabi'arsa, shi kuma wancan da wancan, wancan kaza ne, wannan kaza ne kuma ga alaƙar take tsakaninsu. Kamar cewa fahimta ta farko mai sauƙi ce, fahimta ta biyu murakkaba ce.
Ƙwarai kuwa.
Ko tarkibi. Ta farko in aka ce basit, mai sauƙi, wanda ba a kallon wata ɗabi'arsa ko alaƙarsa, shi kansa kawai ake so ya bayyana, ya fayyace mana. Saboda babu haɗi tsakaninsa da wani.
A fahimta ta biyu akwai haɗi. Nan gaba shi ma za mu yi maganar wannan haɗi ɗin, ta ina ta ƙwaƙwalwa, ta ina take yinsa, saboda wani lokaci ɗin, na'am, akwai tarkibin, ma'ana akwai miya mai gishiri. Wani lokaci akwai wannan, kaga akwai miya daban, gishiri daban, sai aka samu miya mai gishiri.
Gishiri daban. Sosai.
Wani lokacin akwai wani wata rabawa da muke yi, wani kaso da muke yi wanda a waje babu shi. A waje babu shi. Ƙwaƙwalwar ne take yin sa. Sai mu ce gishiri, wannan tsakuwar ta gishiri. Gishiri mai ɗanɗanon gishiri ne. Mu danganta wa abu
ɗanɗanon da yake bayarwa.
Ɗabi'arsa. Gishiri ɗanɗanon gishiri ne. Wasu zai ba su wahala, amma haka yake. Shi ɗayan ne. Akwai gishiri daban ne, ɗanɗanon gishiri daban. Shi ɗin ne. Amma muna son mu ba shi wannan cewa wannan gashi ga ɗabi'arsa haka take. Za ta fi mana daɗi misali a sukari ko mazarƙwaila. Sai mu ce mazarƙwaila mai zaƙi ce ko kuma sukari mai zaƙi ne. Mun muka daga damar raba suna ɗin, amma ya waje abu ɗaya ne. Abu ɗaya ne. Ƙwaƙwalwa tana da wannan. Za ta iya kasa abun da yake za a gan shi a waje ɗaya ne, amma za ta iya kakkasa shi. Don me take kasa shi? In ta kwatanta shi da wani. Wannan shi ne ake ce masa indal muqayasa, in ta kwatanta shi da wani. Kamar misali a ɓangaren hukunci, guda ya fi rabi. Wannan hukunci ne, guda ya fi rabi. Kuma hukunci ne bayyananne gare ka, ba shi ba ɓoyayye ba ne ba. Ta ina ka samo shi? Cewa guda ya fi rabinsa. Ta ina ka samo shi? Haka muƙayasa kai. Za ka kalli abu guda inda yake a guda ɗinsa, kuma za ka gan shi in aka raba shi rabi. Ka san ya zama guda biyu, rabi. To da za a kawo wani guda ɗin, a kawo wannan wanda ka raba ɗin, kuma za a ga wancan ai kowane rabi ya ɗauki nisfin kamili ne. Saboda haka za ka iya cewa guda ya fi rabi. Wannan hukuncin kamar na yara ne ma, wannan ba wani abu ɓoyayye a cikinsa. Kaga bayyanannen hukunci. So wani lokacin akwai bayyananniyar fahimta, akwai kuma bayyanannen hukunci. Ɗaya in an ƙara ɗaya a kansa nawa suke zama? Ba mahallin musu ba ne ba.
Ƙwarai kuwa.
Sun zama biyu. Sun zama wannan hukuncin da kai bayyananne ne. To a wannan ƙarara yake ma, baya buƙatar ma, wannan badihi ne, baya buƙatar kamar wannan tambayar. Kamar da ni yaro ne ma kitan? Ko ba haka ne ba?
Ƙwarai kuwa.
So wannan dangane da abin da ya shafi wannan fanni ɗin. So mutum daga farko in aka haife shi, aka masa wannan maliskai ɗin da muka karanta wannan aya ta Alƙur'ani ɗin, zai fara tattara fahimta da kuma hukunci. Akwai wata fahimta wanda ita ta farko ce, ba kai ne ka shigo da ita ba. Allah ne mata ƙofar shigowa kai tsaye. Wannan fahimtar in ta shigo, hatta akwai wasu hukunce-hukunce da suke shigowa tare da ita. Izan jarinka na farko, jarinka na farko na fahimta da jarinka na farko na hukunci ba kai ne ka yi su ba. Ba kai ne ka yi su ba. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya biyo ta ƙofa suka shigo kai tsaye. Wannan jari na farko Allah ne ya baka shi. Jarin farko Allah ne ya baka shi. Kuma shi ne ma za ka ga hikimar wannan aya ɗin take cewa la'allakum wannan tashkurun ɗin, ko za ku gode. Saboda haka nan kawai Allah ya baka kyauta ibtida'an judan. Kyauta kawai daga wurinsa.
Kyauta ce ta Allah.
Kyauta kawai daga wurinsa.
Ɗabi'i ne.
Baka neme ta ba, baka cancanta da ita ba, hakan nan kawai ya ɗauka ya maka ita. Tunda ba kai ne ka ce Allah ka ban fahimta, Allah ka ban hukunci, ba kai kai wannan ba. Saboda maka roƙe shi ɗin ma sai da aka baka wannan tukunna. Ka zama kana fahimta, kana hukunta abin da ka fahimta, sannan ne har kana da buƙata har ka zo kake neman a biya maka buƙata ka. So wannan daga nan mutum yake farawa bayan la'allakum tashkurun. Kaga subhanallah, ayar ƙarshen ta ma tana nuna cewa ko za ku gode wa Allah wannan kyauta da ya muku ita ba tare da cancanta ba, Ba kuma tare da kun roƙe ta ba. Ba sai da kuka zo kuka kuna da hajjata ba sai kuka ce Allah ka ba mu. A'a, tashin farko haka nan kawai ya ɗauka ya baka. So mutum zai fara tafiya a wannan tafiya ɗin, kuma za ka kuma Allah ma ya maka wannan guri ɗin. Da shi ne kaɗai yake da hakkin ya guri. Allah ya maka wannan guri ɗin inda yake cewa walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. In wancan kamar labari ake baka na ana tabbatar maka ne. Cewa Allah ya karrama ka, ya ɗaukaka ka. Kana ga wannan karrama da aka maka da ɗaukaka da aka maka da menene? Ta farko shine kana fahimtar wannan magana da ake yi. Wannan ni'imar da aka maka din da ana baka labarin ta kana fahimta. Wani shine laqad karramna bani adam. Ba karamcin da ya wuce hankali da aka baka na fahimta din. Sai da inda baka fahimtar wannan magana din, to ba a lissafin kama a cikin yan adam. Ko ba ka ba ne ba, dakta? In mutum Allah yana masa magana cewa na ma kyauta, na ma karamci, na karrama ka. In baka fahimta wannan magana da ake yi, me fa'idar wannan magana din? Allah da kansa wanda ya halicci sammai da ƙasai, wanda ya yi duk wannan samuwa din, shine yake ce maka fa ni ma na ma karamci, na ma kyauta. Kuma ga irin kyautar da na maka daban-daban. Wa hamalnahum fil barri wal bahr. Bayan a doron ƙasa kana hawan dabbobi, a kan ruwa kana hawan jiragen ruwa da shauransu. To yanzu hatta jirgin sama mako da sun shiga cikin tafiya din. Wa razaqnahum min at-tayyibat. Hakan nan ya azurta ka daga abubuwa masu kyau, abinci da abinci, abin sawa da sauransu, duk abin da yake na ni'ima ne. Kuma sai ya ce ma na ɗaukaka ka, faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna. Na ɗaukaka ka akan abubuwa da yawa wanda na halitta. Wato kai halitta nan taka an ɗaukaka ta akan halittu da yawa da Allah ya yi. Ga su nan ƙwari, tsuntsaye, kifaye, ga su nan da yawa. Kai an ɗaura ka akan wannan.
Ƙwarai kuwa.
Kafin su ta wannan daraja ɗin. To wannan hajin. To abin da ya bambanta ka da shauran dabbobi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi su masu rai, aƙalla mu ɗauko wannan masu rai. Wannan bayanin can ma baya na taɓa yin sa. Dr. Jamil, za ka ga cewa duk wata gaba tamu da muke da ita, duk wata mariska da muke da ita, dabbobi suna da ita. Abin mamakin da abin armashi a cikin labarin shine dabbobi ta wasu kowace akwai dabbobi a kowace gaba tamu. Akwai dabbar da aka mata wannan gabar ta fi tamu ƙarfi.
Ninkin ba ninki.
Ninkin ba ninki. Dabbobi duk wata baiwa da aka mana ta mariska a dabba ta fi ƙarfi. A wasu dabbobin, ba dukansu ba.
Eh, a wasu.
Za ka samu wata dabbar a wannan gabar ta fi ta wuce mafin tinkau.
Gaskiya ne.
In a gani ne, kaga wannan shirwa ɗin daga kilomita suke ganin zomo, kuma mikiya ce take ganin mushe da kilometers, wanda kai baka wuce ganin ka bai wuce mil 3 ba.
Yana ma kaiwa kuwa.
To misali wai ka kalli ufuki, to shi a wannan mil ukun yawa Shi a wannan mil 3n zai ga ma zomo in yana motsi ko bera, wanda kai baka isa kai wannan ba.
Kalla abu ka iya gane wancan kaza ne.
In wajen ji ne, ga irin su wannan jemage, wanda shi da jin ma yake tashi, ba gani yake ba, da ji yake tashi yake motsi. In kuma sheƙa ce, shinshina.
Na ga kare nan ko?
Wa ya kai malam kare?
Ta yadda shi ta hanyar shinshina yake mayyaza wannan da wannan.
yake ma mayyaza Abubuwa. Hakan nan ustazu, abubuwa in harce ne, in ji ne na jiki, his ne na jiki, ko kunne ne, ko gani ne, hatta ƙarfin jiki ɗin ma.
Ƙwarai kuwa.
Dabbar da muka fi renawa ta fi mu ƙarfin jiki, kamar jaki kenan. Ka tafi zuwa maraƙe, ka tafi zuwa raƙumi, ka tafi zuwa giwa.
Uwa uba.
Uwa uba. So a kowace gaba tamu ana samun dabbar da ta fi mu ƙarfi a wannan, nesa ba kusa ba.
Na haka yake.
Ko haka ne? So amma duk da haka sai Allah ya ce mu ya ɗaukaka mu akan wa'annan. Sai mu tambaya, to da me ya ɗaukaka mu tunda sun fi mu? Abin da ya ɗaukaka shine wannan ɗabi'ar ta fahimta ta hankali. Wanta hankali ta fahimta da hukunci da Allah ya maka, da wannan tambayoyi da kake yi akan abu. Wannan daga ina yake?
Wa ya yi shi?
Wa ya yi shi?
Me amfaninsa?
Me amfaninsa? Me makomarsa? Ni kaina daga ina nake? A ina nake yanzu? Me ya kamata in yi? Ina ne makomata? Ina zan je? In ka ga abu kana so ka yi amfani da shi, kana so ka more shi, in ka ga abu kana so ka guji cutarwarsa, duk wannan ɗabi'ar ta fahimta da idraki Allah ne ya maka ita, kuma sannan shi ita ce hanyar bambancin ka da sauran dabbobi. Wa illa in dai a wannan baiwa ta gaɓar jiki ne, su sun fi ka ba nesa ba kusa ba, amma kuma kai za ka kake sarrafa su. Sannan kuma kana da ɗabi'ar ci gaba da san kamala, wanda sanuwa da sauran dabbobi tun da aka sauke mu, an ce a wasu riwaya ana ce tare da dabbobi aka sauke mu, aka sauko mu bayan wannan ƙasa ɗin. Za ga har yanzu dakta su rayuwarsu bata bunƙasa ba, ba su ci gaba ba.
Yadda suke haka suke.
Yadda suke haka suke ciki. Ba su canza yanayin cin abincinsu ba, ba su canza mazauninsu ba, ba su canza yadda suke kiwo ba, ba su canza komai ba a rayuwarsu. Amma mutum fa ammar al-ard. Wasu wanda suka riga mu sun yi ta'amirin ardin fiye da namu. Aksar min ma'amartu mu haɗin ku. Ko mun ƙayata rayuwar mu, mun ƙayata kayan sawan mu, mun ƙayata kayan abincin mu, mun ƙayata wurin zaman mu da gine-gine da sauransu. Komi na ci gaba mu ɗan adam muna yin sa, sauran dabbobi ba sa yi. Wannan me ya kawo shi? Abin da ya kawo shi wannan hankalin ne da Allah ya ba shi damar wannan tunani ɗin.
wannan tunanin ya tambaya menene, daga ina, ina za a.
Na za a kuma da ɗabi'ar son kamala da ɗabi'ar bunƙasa abin da yake a hannuna.
Son sani.
Bana wadata da shi kawai a yanda yake zauna haka nan. Sannan ta canza riga ne?
Tana ma da rigar, balantana ta canza.
Ba canza. Amma kai ga riga, ga bargo, ga gida, ga wani gasu nan dai da yawa. So muna da ɗabi'ar bunƙasa abu ba tatwir. Muna da wannan wanda ba ta da shi. Muka zo muka ce wannan, sai mu zo mu koma kan ta'arifin da muka yi. Izan ta'arifin wannan ilimi din shine ilimin da yake bincike akan tunanin ɗan adam. Don me yake bincike akan tunanin wannan ta'arifin sa haddi, ta'arifin sa rasmi? Don me muke bincike akan wannan ilimin din? Saboda mu kiyaye tunanin mu ga fadawa cikin kuskure. Shin in muka yi tunani mukan iya fadawa cikin kuskure? Na'am, in muka yi tunani da ba mu kiyaye ka'idarsa ba. Saboda yin tunani din zaɓen mu ne, yana hannunmu. Yadda muke yin gini, yadda muke duk wata sana'a, muna yin ta da zaɓen kanmu ne. Allah ya ba mu wannan 'yanci din na yin abu da zaɓen kanmu da 'yancinmu. Tunani shi ma haka yake. Na'am, ido yana gani kai tsaye, kunne yana gani kai tsaye, iya ji kai tsaye. So suna shigar da wannan duk information din, suna shigar da duk wannan ma'lumatin zuwa hankalinmu, amma sarrafa wannan ma'lumat din, sarrafa su, yi musu kyakkyawar fahimta, yi musu kyakkyawar fahimta, yi musu kyakkyawar hukunci, jera su yadda za su ba da hukunci mai kyau din, wannan yana hannunmu. Shi yasa za ga Alƙur'ani da yawan gaske yana zargin mutane akan cewa me yasa ba sa yin tunani. Afala yatadhakkarun, afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aghfaluha, afala ya'qilun, afala yubsirun.
Afala Ƙwarai kuwa.
Duka za ga ana ta zargin mutum, don me ba ka tunani, ba ka kallon sammai da ƙasai? In ka kalle su da kyau, kai tadabburi akan zaga, za ka ce ka san cewa Allah dai bai yi su hakan nan wargi ba. Don me aka ce ka yi amfani da tunaninka? Wannan shine saboda kana da zaɓi ko ka tsaya. Kuma sannan Allah ma ya baka misalin cewa kai kake da wannan zaɓi din. Shi da Allah da kansa yake ce maka bismillahir rahmanir rahim, la taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu Tambaye ka za a yi akan duka maraskan naka, hatta hankalin naka.
mas'ula.
Allah ya baka shi, don me baka amfani da shi ba? Kowanne amfani ake kuma, ko kuma amfani mai kyau. Akwai amfani mara kyau ko babu? Akwai. Ga anda Allah ya zargi wancan kafirin na Makka, Ce qutila kayfa qaddar. Bayan ya nuna shi ya yi nazari, ya yi dube akan maganar Annabi sallallahu alaihi wa alihi, ya yi akan aikon da ya ji Alqur'ani, lalle ya fahimta ta wannan maganar ba maganar aljanu bace ba, kuma ba maganar mutum ne normal ba, wannan ta hakikatan maganar Allah ce.
Ya fahimci haka.
Ya fahimci haka. Tunda Nazar ne, ya sake duba, ya sake kaddarawa, ya sake duba, Allah sai ce "Kutila kaifa qaddar."
Imani ne.
Duk da haka kuma sai ya rinjaya wani san rai da wani makami nasa a cikin Quraish da sauransu, sai ya jefar da maganar gaskiya. Sanda cika duba, duk da ya yi takdiri, ya yi tunani, ya yi dube, ya yi kaza, amma kuma sai ya watsar. Haka sai zama abin zargi. A nan ga amfani da kwakwalwarsa, amma kuma bai bi natijar da hankalinsa
ya kai ya fahimtar da shi ba.
Wannan shine wannan tunanin zai baka wannan ta'arifin wannan ilimi din.
Eh, a gurguje saboda za mu dakata a nan saboda ƙurewar lokaci.
Lokaci ya riga ya amura. To wannan shi wannan halka din da abin da muka samu ne ta'arifin wannan fanni din na tunani, kuma mun ba da ka'idodinsa, mun ba da aiki guda biyu da yake fahimta da hukunci a dukkan guda biyun, kuma muna kan ka'idar abu da abu baya zama to akwai shi da babu shi, imtina ijtima'an naqidain. Sannan bayyana ita ce abin da ake so duka a duk ɓangare guda biyu.
Duka ɓangarorin guda biyu.
Guda biyu. In mun yi su, za mu kiyaye kanmu daga kuskure a cikin tunani, wanda kuma tunani shine motsi na farko da ɗan adam yake yi da zaɓin kansa.
Shine dalilin bambanci ko kuma ɗaukaka tsakanin ɗan adam da wanda ba shi ba.
Ɗan adam da dabba. Na'am. Wannan shine bambancin tsakanin wannan guda biyu.
Alhamdulillah, muna godiya sosan gaske.
Insha Allah.
Allah ya saka da alheri. Masu kallon mu masu girma, a nan ne muka zo ƙarshen shi wannan zama, sai ku tarbe mu a zama na gaba. Amma kafin wannan lokaci za mu yi bankwana da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.